به كل ظلمة.
Wa man bi rasulillahi khussu bi rahmatin.
عليكم بشكر الله.
Ya khaira ummatin nabiyukum a'la nabiyyin wa abahal wara halqan wa khulqan mujammala.
وأوسعهم برحمة.
Wa a'zamuhum qadaran lahu al-arshu tujtala.
علي على فوق
ولا يطلب الأولى فأمسى بواي الله سرا يمتع أوالمه عن عالم الزور جرتي.
وعنه وساويس الشياطين
ومنه تبدت معجزات فأعجزت.
عزيز سرى يبكي.
عزيزا فأودا لو الأرض تدوى والمعارج توضأ صلى الله عليه وسلم. نعم.
إذا ما دعاني الشوق.
Iza ma da ani shauku, yace ya Rasulullahi, duk sa'ilin da shauƙinku, begenku da ƙaunarku ya jani, Labbaitu bismikum, sai in amsa da sunanku, in ce labbaika ya Rasulullahi.
لبيت بأسماء.
Da zarar sanka ya motsa min, to na san kira na kake ya Rasulullahi, sai kawai in ji ina cewa labbaika ya Rasulullah.
وأحرمت.
Ɗarfi a nan ne sai na hana idanuna bacci.
نعم من
Wa haramtu ɗarfin nauma, sai na hana maƙibtai na bacci min farɗe hubbikumu, saboda tsananin begenka da sanka ya Rasulullahi. Eh, Allahu akbar. In so yayi so, hana bacci yake. Wallahi idan so yayi so, to ba a iya bacci da daddare. In kana so ka tambayi masoya na gaske, ka ji yadda suke. Maulana Shehu Ibrahim yana cewa usajilu fihi alwurqa laili wajirati niyamu, amma wajafani kalma zanibi me. In so yayi so, cikin dare kuka ake. Abinda kake ƙauna ya gagare ka samun sa, hanyar da zaka bi ka je inda yake ta toshe, sai ka ji kawai kamar zuciyar za ta fashe ta mutu. Amma fa ga wanda suke son manzon Allah da gaske, in dare yayi dare, a sannan suke munajati da zuciyarsu, tana halarto musu gasa a gaban manzon Allah, amma ga bangon ɗakin su kuma ya tare, ga zuciyar a Madina amma jikin ya kasa tafiya. Sai kawai hawaye ya fashe mutum, gashi amma ya kasa tashi.
ومن أذن إشراقي لا لبعدكم.
Yace danintu danaitu danaitu min al ashwa min al ashjani shauqan liqabrikum ya Rasulullahi. Danaitu, wallahi na rame, min al ashjani, saboda bakin ciki, shauqan liqabrikum, ina tunanin kabarinka ya Rasulullahi, ina tuna raudar ka, bakin cikin na kasa zuwa raudar taka, wannan bakin cikin yana ramar da jikina. Wa min uzmi ijrafi, na san dalilin rashin zuwa na, tsananin saban da ne wa Allah ne ya hana ni zuwa gurinka. Binirani bu'udukum, gashi kuma ihraqi, ƙonuwata, ƙonuwar da nake, wa min uzmi ihraqi, tsananin ƙonuwar da nake yi, binirani bu'udukum, saboda wutar nisan da nake tsakanina da kai, idan ne take ƙona ni ya Rasulullahi. Shi annabi yake gaya wayannan kalmomin. Wutar san annabi ta ƙona zuciyar, don haka jikin ya kasa tafiya, shi yasa rama take cinsa kamar akuyar da aka ajiye ta a garken kura. Ga ta a garke amma ga kura a cikin a gurin, ai ko ga abincin ba za ta iya ci ba. To haka wutar san annabi take shiga zuciyarsa, sai take ƙona zuciyar, sai jikin yake ramewa, idan kuma kullun rauda annabi yake kalla.
نعم.
Akhafu, ina tsoron uqaddil umra, in ƙarar da rayuwata, wa shauqu lam aqdi, amma ban biya buƙatar zuciyar ba, ma'ana ban je kabarin annabi ba. Ga rayuwar ta ƙare amma kuma ban je kabarin annabi ba. Wallahi da yawa waɗanda Allah ya jarrabe su da san annabi amma bai haɗa su da manzo Allah ba a zahiri. Ko Alfazazi iyal, Imamu Alfazazi iyal, wanda ni gidanmu shi wannan littafin nasa shi muka gada ta haddusan bi ni'matin lahi, sama da ƙarni 100, sama da ƙarni 2, wato shekara 200 ana yin wannan littafin a gidanmu duk ranar haihuwar manzan Allah. To har yi wa fati bai je ziyarar manzan Allah ba, har yi wa fati bai iya zuwa ziyarar manzan Allah ba. Amma yau ka gan shi ɗan Spain ne, Dan Andalus ne, dan Andalus ne. Wasu malaman a tarihi suna faɗa har ta nan ƙasar Kano ma sai da ya wuce da zai tafi ziyarar manzon Allah. Amma har Allah ya karɓi ransa bai je ziyara, bai haɗa ido da Madina ba. Yace uhinnu ila taqbil mawdi'in alihi ya rasulullahi, ai mun wannan arzikin in sun ɓaci inda ka taɓa takawa da takalminka. Ni ba sai na je na zauna ba, kawai nan ƙasar Madina ce a ɗebo a bani dan Allah in sun ɓace ta nan annabi, ƙasar annabi ya taɓa taka ta. La'alli arwi billazi kuntu azma'u, in aka yi min haka zan koshi daga abin da yake damuna, yake samun kishirwa. Kai ka je Madina kana hoto, shi ƙasar gurin kurin ya taka ta bukatarsa ta biya. To shi ma haka yake faɗa, yana tsoron rayuwar ta ƙare, amma bai je ya biya buƙatar shauƙin nan ya je wajen manzon Allah ba. Dan Allah kana kwana kai ma kana tunanin Madina annabi, kana kwana damuwa ta ishe ka yau sharbanka da manzon Allah. Sahabbai ba sa fita daga Madina sai sun je sun gaida annabi. Wallahi duk sahabi in zai fita daga Madina sai ya nemi izinin annabi, sai sun je sun gaida manzon Allah. In sun dawo ba sa zuwa gidansu sai sun zo sun yada zango a wajen manzon Allah, sannan mutum zai wuce gidansa, saboda yadda suke jin annabi a tare da su. Shekara wata nawa wai baka je ziyara annabi ba?
Ya ummatal hadi.
Ya ummatal hadi, ya ku al'ummar nan ta manzon Allah.
Ila kulli hikmatin.
Hai, har zuwa wace hikima, har zuwa yaushe ne hikimar ku take tafiya ne? Ina hikimar ku da tunanin ku yake tafiya? Wato wannan hikimatu din, Maulana Shehu Ibrahim yana faɗa, yace duk arzikin Allah yana cikin wannan kalmar. Hikimatu. Duk arzikin da Allah yake yana cikin wannan abu. In ka duba ita Hafiz Sami'i war Rawi, littafin nan da muna hanyar ina ne nace mal liman ya siye shi, ringin nace mal liman gaskiya ka siyo shi amma to yawwa. To a duba a cikin fatawar da Shehu Ibrahim yake bayarwa, yace duk arzikin yana cikin wannan kalma ta hikimatu. Saboda ha'in yana da ma'ana harsu, noma. Noma, noma, duk arziki yana cikin noma. Sai kafin ko hikimatu, wato shi kaulasan din ko yana cikin wato ainihin bayan harsu, sai kuma kafin wato me yake nufi? Astaghfirullah, astaghfirullah, jalla mallayansa. To sai kuma mimun din yana nufin mirasu, mirasu wato dukkan wani gado. Wataƙila kana samun dukiya ne ta hanyar gado, gado shine mirasu. Sai kuma ta'un din tijaratu, hanyar kasuwanci, hanyar kasuwanci. Shi yasa wato ana samun hikimatun shine harsu, kafin wato namanta, sai kuma mimun din shine mirasu ta hanyar gado, ko kuma ta'un ta fuskar tijaratu. To ina duk arzikin ku yake ne al'umman manzon Allah? Wa man nuruhum tujla bihi kullu zulmatin, ina arzikin naku yake? Ga wanda haske yake yaye duk wani duhu daga hasken manzon Allah. Wa man bi rasulillahi wasu bi rahmatin, mu ne fa wanda Allah yake banta da manzon Allah, wanda Allah yake bance mu da samun manzon Allah. Alaikum bi shukrillahi, na hore ku ku yawaita gode wa Allah, ya khaira ummatin, ya ku fiyayyen al'umma. Allah ya ba manzon Allah, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin nasi, nabiyukum, annabin nan naku a ala nabiyan ya cira saman duk wani annabi, wa arfa'u, ya fi kowane annabi ɗaukaka a gurin Allah. Lamma da Allahu da'ina li da'ati bi akramar rusul me na akramar, saboda shi muka ɗaukaka, saboda shi ma ya fi kowane annabi ɗaukaka a gurin Allah. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum, to manzo Allah shine ba'adun din. Wa aba halwara halqan, shine mafi kwarjinin halitta a wajen halitta, wa khuluqan da ɗabi'a, mujmalan a kyau wajen kyawu. A kyan halitta ya fi kowa, a kyan ɗabi'a ya fi kowa. Duk wata kyakkyawar ɗabi'a ta cika a cikin manzon Allah. Wa ausa'uhum birran ko bihi, ya fi kowa yalwar nagarta a gurin Allah. In dai managarci ake nema a gurin Allah, to manzon Allah ne. Kowa yana da tabo a gun Allah, Har annabawa, amma shi kadai ne ba shi da tsofanan komai banda yadda da ƙauna ta Allah. Amma kowa da ka sani tara yake, bai kai 10 ba. Shi ko dubu ne ya fi malala. Sallallahu alaihi wa sallama, ba shi da lissafi. Qad tafaddala, Allah ne ya fifita annabi masa haka, kakke masa bakin ciki. Wa azamuhum qadaran, ya fi duk annabawan Allah girman daraja. Lahul arshi tujtala, shi fa aka yayi wa al'arshin ma ya taka. Ba annabin Allah da ya ga al'arshi, to shi yayi masa al'arshin aka ma ya taka ya wuce. Aliyun maɗaukaki ne manzan Allah, ala fawqal ula, ya ɗaukaka saman ɗaukakar, ya ɗulubul ula, yana neman Ubangiji maɗaukaki. Ai saman ɗaukaka ce ko? Ya rafi'ar ra'asuhu wa fi zalika rabi ila kulli sudadin me ramiqan darfuhu samaa wa marma'in man sha'nuhu me ulul ala'u. To shi annabin shine ɗaukakar, to kuma sai ya hau saman ɗaukakar, ita ma ɗaukakar sai ta dawo ƙasansa, saboda shine maɗaukaki inda ya tafi wurin Ubangiji Aliyu maɗaukaki. Ya sama amma ɗawalar hame sama'u fa'amsa bi wahayin lahi sirrin yumatta'u. Kawai da inda ya je taka saman al'arshin ya dawo ƙasan manzan Allah, saman ta komo ƙasan manzan Allah, aka wuce duk inda hankali da tunani zai yi, ya gana da mahalicinsa, sai ya zamo kuma ya dawo cike da saƙo daga Allah, yana mai jin daɗi, yana mai farin ciki. Wannan abin da ya karɓo tun daga wannan rana har zuwa yau ba a canja shi ba. Awalimuhu, alam ta manzan Allah, jurridat, wato an tsaraita ta, an alimi zuri, daga duk wata alam wadda take ta zuru, wadda take ta riga ta shuɗe ta wuce. Eh, duk annabin Allah da Allah ya aiko da shi da jama'arsa su zama labari, kuma sai da Allah ya gaya mana abin da suka aikata a baya, ma'ana sai da Allah ya bankaɗa littafin su, aka zazzage su, aka nuna mana su. Amma mu tasa sai aka doɗe, shi ne khatimul anbiya'i, ba wani annabi da zai zo ya ga me muka yi. Kuma in an zo sai an fara mana sannan za a kira wa'yancan. Saboda haka ba za a gane ba, ba za a san ba mala, saboda mun biyo bayan manzan Allah. Wa anhu ko ubidat wasawisa shaidanin anhu, an cire, an nisanta duk wani waswasin shaidani ga manzan Allah. Tun yana halin ƙuruci aka tsaga ƙirjinsa, jiya mun karanta a wajen huɗuba, an tsaga ƙirjin manzan Allah yana shekara 4, aka cire duk wani hazzi na shaidan, aka fitar da shi. Saboda haka an nisanta shi da shaidan, shaidan baya raɓuwa inda annabi yake. Ba sai ba manzan Allah ba, sai na Umar ma in ya ba hanya shaidan baya bi, in ji manzan Allah. Yace Umaru in ka ba hanya shaidan baya bin hanyar. Wa minhu tabaddat mu'jizatun fa aj'azat, daga gare shi ne mu'jizoji suka dinga bayyana, sai ta gajiyar da duniya, sai ta gajiyar da duniya. Mu'jizojin da Allah ya bayar na manzan Allah sai suka gajiyar da duniya. Azizun, manzan Allah maɗaukaki ne, mabuwayi ne. Sara yayi tafiyar dare, yabgi lil azizi fa awwadat lahul ardu tudwa wal ma'aruj tudau. Shikenan mabuwayi yayi tafiya cikin dare ko wani yanki na dare yana neman Ubangiji mabuwayi, sai Allah ya canja masa, aka naɗe masa ƙasa ta zamo matattakala gare shi. Kaga ƙasa ba matattakala ba ce, to don an ce matattakalar abu kamar abin da zai kai ka ina sama, to kasance kamar aka shimfiɗa ta ta koma matattakala ga manzo Allah. Kuma kowa yana bacci aka yi wannan abu, kowa yana bacci aka yi manzo Allah haka. Kai Allah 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 ka ba mu san annabi. Wallahi ba za a iya gane manzon Allah ba, ba zai gane ba, wallahi ba zai gane ba. Kawai shi la ya arifuhu, la ya arifuni haqiqatan, ya ce gairu rabbi, ba wanda zai iya sani na ya nake in ba Allah na ba. Aisha ta dube shi ce kai ni na ga Allah naka mata taka yake yi, kawai yadda kake so haka yake maka kawai. Shi sa mawaƙinsa da ya kalle shi ce ka annaka qad khuliqta kama ta sha'u, kai ka ce kai ka gaya wa Allah yadda kake so ya halicce ka. Ka ƙarshe tunaninsa ne ya ƙare kawai, ba wani abu da zai iya siffanta manzon Allah da shi yake kawai kamar kai kai kanka. Annabi zai faɗi ba.
Ni dai ina son annabi kullum. Allah na gode. Allah ƙara mana san manzo Allah. Allah ƙara mana ganin girman annabi. Allah ka jarrabe mu da san annabi. Allah ka haska mana martabarsa da girmansa kuma ta zauna a cikin zuciyarmu. Allah ka yi mana baiwa da san annabi. Allah ya saka annabi mu da alkhairi. Ina ga sai mu kwana nan insha Allah. Gobe insha Allah ba mu sani ba ko saboda ruwa muna da maulidi da mukan ɗanyi a cikin gari na 15 ga wata ko? To amma dai ban sani ba ko saboda yanayin ruwa insha Allah in ba a samu an yi ba dai na sanar. In Allah ya kai mu jibi ba za mu zauna ba, za mu yi afuwa saboda maulidin da taƙaice muke zama. Muna zama ƙarfe 8 ne zuwa ƙarfe 10 insha Allah a cikin zaman da muke yi. To kuma ƴan uwa sun yi tunanin a yi wa Allah godiya a wajen maulidin saboda wancan tsarin karatu da aka yi na PhD ko ake cewa, to tunda an riga an samu kuma an samu shaida an samu certificate, to ayi wa Allah godiya. Shi yasa aka shirya da walimar za a yi. To ai ba mu da inda muke gwangwajewa in ba al'amarin annabi ba. A ga nace ba abin da za ku bari sai rana annabi, eh sai ku yi mana gabaki ɗaya. Saboda haka shi yasa ƙarfe 8 din jibin in Allah da za mu fara maulidin kuma zuwa ƙarfe 10 za a tashi, awa 2 muke yi. Saboda haka za mu yi godiya ga Allah bisa wannan matsayi da aka samu da kuma godiya ga Allah da maulidin da muka saba yi na 15 ga wata insha Allah. Allah ya nuna mana haka da magariba sai a yi can din gaba ɗaya insha Allah Tabaraka wa ta'ala zuwa sallar isha'i, aka yi sallar isha'i ko sai mu fara. Allah ya nuna mana, Allah ya sa mu yi taron lafiya, Allah ya sa mu Allah ya karɓa abin da za a yi. Alfarma sayyidina Rasulullah. Allahumma.